أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dear brothers and sisters in Islam. Welcome back to another episode of the Friday Challenge. Today is Friday, the 12th of Safar, the second month of the Hijrah, 1441, which is the 11th of October 2019. Today's sermon is coming from the Memorial Mosque of Moscow, and today the Imam talked about something very interesting actually, because it's like the question of total happiness or full happiness or complete happiness. How do we gain this level or this, how do we achieve this stage of conviction that we are totally happy or we are completely happy or we are fully happy? So it's very interesting because many people find happiness as something very important in their life. It's like the purpose of many people's life. So how do we gain happiness? First, let's ask ourselves, is it possible to have complete happiness? Is it possible to have total happiness on this earth, in this life, in this world that we're living in? And the answer is obviously never. We can never have full, complete, and total happiness on earth, unless in the other world when you hear the angels or the voice telling you, Salamun alaykum bima sabartum, or they tell you, Udkhulul jannata la khawfun alaykum wa la antum tahzanun. So like it's only when you hear the words of enter the gardens of paradise or enter the paradise, and you will never be unhappy in the paradise. So this is when you gain total happiness or complete sa'ada, that is happiness. However, in this world, we as Muslims and any other person can try and practice what I'm going to say. There are some actions or conditions that can make you happy, temporarily happy in this world. The first is that you should have faith. You should have faith in your Lord, faith in Allah. So you should have Iman, that's very important. And the second is you should have constant actions of good deeds. So you should always do things that are good. Good to you and good to others. Whatever is good for the goose is good for the gander, they say. So if you think something is good for you to be done to you, you should also reciprocate to others and do exactly the same or even more to them. And the next is prayers and dua. So when you pray to God, when you ask for things, sometimes if you are in that condition of sujood and you are voicing out your problems and your wishes and your wills, you hear some you heard go like you hear some comfort and you'll be happy. And also, you should be praying that Allah should keep your foot on the deen, foot on Islam, so that you die not denying the existence of Allah. The next is reading Quran and doing dhikr, remembrance of Allah. You should always, your lips, your tongue should always be in the remembrance of Allah, doing dhikr and reading Quran. At least every day you should read one page of the Quran. I know you can do it. Also, the next is good attitude towards others. So, as we say, doing good to others, this include helping people and good attitude, smiling, not abusing. Just even you can have a neutral face or smiley face, but never an angry face towards others, please. This will make you happy and will make other people happy. Actually, there is maybe an irony or paradox, but it seems logical because when you make other people happy, you self, you feel happy. And if you make other people bad, irrespective of temporary happiness or temporary, I would say, happiness that you will feel, you will never be happy at the end. So the next thing is looking one very important thing that will make you feel happy and make you feel satisfied and make you have more hopes is to stop looking at those above you, stop looking at the people that are richer than you, but look at the people that are below you. Look at the people that are poorer than you. If you eat twice a day, don't look at people that are eating 3 or 4 times a day and compare yourself and then be angry. But look at the people that Eat once a day or don't even eat at all. Then you will be happy if you do that. Also, you should be attending the cycles of knowledge. You should be attending places where you know you will gain something. Don't sit in a place for more than 5, 10 minutes, and at the end you find it difficult to identify what good thing did you learn from that sitting. That is a bad sitting for you. So you should always attend the cycles of knowledge. It doesn't matter, knowledge of Islam, knowledge of the world, knowledge of science, just so you should learn something new. Also, a very important aspect of how to find happiness in this world is, you may find it interesting, but trust me, you should have less free time. You should always be occupied with doing things. You should always be occupied doing some good things. Don't let you yourself have a lot of free time. Of course, you will eat. Eating is not it's an action, so you won't say because I'm eating I have free time. No, you will sleep. Of course, you will go to the bathroom. These are not free times. I mean, but sometimes you just find, okay, what am I doing? I'm free. I don't do anything. No, this is very dangerous for you, for your health, and for your soul. So in order to gain happiness in this world, you should have less free time. Or whenever you have free time, occupy yourself, do something good, go out, help people, or plan your future. Do something, just do something, but don't stay idle. You see me? And do you understand, I hope. And some three things that show that someone has gained some level of happiness in this temporary world where we cannot have full happiness. One is spouse. Spouse, good spouse. It doesn't matter wife or husband, but partner that is very good and loyal and sincere and beautiful and lovely and all this. Second is the mean of transport. So in this era, we talk about cars. At least you should have a car or motorcycle that you can commute between within the city or the place you live in. And if you have the third thing, spacious house, house that have a lot of space, big house, enough for you and your family. My guy, my bro, my sister, una don hammer, you don hammer, you don get the JJ level of happiness in this world. These are three things. And I pray to Allah to make us happy in this world, and we shall have the ultimate happiness in the hereafter, inshallah. Please continue to include me in your dua, and may Allah accept it from us. Amen. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake dawowa wannan shirin namu na ƙalubalen Juma'a. Yau ita ce Juma'a 12 ga watan Safar, wata na biyu, shekara 1441, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoba, wata na 10, shekara 2019 miladiya in ya tabbata. Yau na zo mana da darasi mai matuƙar amfani kuma mai matuƙar muhimmanci. Darasin shine, shin akwai cikakkiyan jin daɗi, samun jin daɗi da nutsuwa da nishaɗi a duniyar nan da muke ciki? Amsan shine babu. A wannan duniyar ba mu taɓa samun jin daɗi da walwala da komai sakewa da nutsuwa kamar yadda muke so ba. Nutsuwar mu kaɗai, jin daɗin mu kaɗai, farin cikin mu kaɗai shine idan muka ji mala'iku ko kuma wannan muryar ta ce mana, ku shiga aljanna. Yau ba ku ba ɓacin rai, ba baƙin ciki, kuma ba za ku sha wahala ba. Wannan daga nan ne za ka san cewa ta faru ta ƙare. Yau ka shigo kuma sai jin daɗi. Allah ka nuna mana wannan rana. Amma kafin nan, a wannan duniyar da take cike da matsaloli daban-daban, akwai waɗansu abubuwa da idan ka yi ko kuma idan ka lizimce su, za ka samu gwargwado dai kwanciyar hankali da jin daɗi. Na farko shine samun imani. Ka samu kyakkyawan imani gare ka, ka yi imani da Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da ranar ƙarshe da ƙaddara. Ka yadda cewa wannan rayuwar a tsare take tun kafin ka zo duniya, an tsara ta kuma Allah ya tsara ta. Abin da zai same ka zai same ka, abin da ba zai same ka ba, ko ana muzuru ana shaho, ba zai same ka ba. Na biyu shine Ka zama ka dawwama cikin aikata aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai, sallah, sadaka, tallafawa gajiyayyu, tallafawa marayu, duk wani aiki da ka san na ƙwarai ne, ka dawwama kanka a ciki. Na tabbatar maka, na maka alwashi, na maka alƙawari cewa in dai kana haka, kana sa mutane suna jin daɗi, kai ma kuma kana sa jin daɗi. Wani abu da harkar jin daɗi shine idan kai wa wani mutum wani abu har ya ji daɗi, to kai ma kana jin daɗi. Idan kai wa mutum abin da ya ɓata masa rai, ko da a lokacin kai ɗan ƙalilan ka ji jin daɗi, daga baya wallahi kai ma sai ka haɗu da ɓacin rai. Abu na gaba shine yin addu'a, yawaita addu'a. Ka yi addu'a Allah ya tabbatar da digadiganka akan addini har ka mutu a kai. Wannan ma idan ka samu wannan ɗumanina, za ka samu jin daɗi, za ka samu kwanciyar hankali. Abu na gaba shine yawaita karatun Ƙur'ani da kuma zikiri. Tuna Allah, zikiri, subhanallah, alhamdulillah, walhamdulillah da sauran zikirori da karatun Ƙur'ani. Aƙalla kowace rana ka karanta shafi guda na Ƙur'ani, shafi guda. Ko mun karatunka a hankali, minti 5, minti 7 ya ishi ka karanta shafi guda na Alƙur'ani da karatu mai kyau, ba karatun wuf ba. Abu na gaba shine ka zama kana da kyakkyawan halaye, khuluq, kyawawan hali dangane da 'yan uwa da kuma mutanen da ka san su da wanda ba ka san su ba. Yawaita sallama, murmushi, tallafawa mutane akan hanya, ba wai sai an biya ka kuɗi ba. Volunteers, wannan aiki naku ne. Na gaba shine kana kallon mutanen da suke ƙasa da kai wajen kuɗi, wajen ilimi, wajen mulki, wajen menene. Kar ka kalli mutanen da suke sama da kai wajen kuɗi, wajen ilimi, wajen mulki. Kar ka ga sarki ka ce kai ma a'a to kai ya haka, ko kuma kar ka ga Dangote ka ce a'a to kai ya haka, ko kuma kar ka ga wani babban malami ka ce to kai a'a. Kana kallon na ƙasa, in dai malami ne kana kallon na sama don ka iso wannan wajen. A gane, tunda aikin ilimi ne. Amma kar kana kallon masu kuɗi alhazai kai kuma kana ɓacin rai, kana kallon na ƙasa. In kana cin abinci sau biyu a rana, kar kana kallon na uku, na huɗu wanda suke ci sau uku, sau huɗu, ka zama kana ɓata rai. A'a, ka kalla na ƙasa. In ka kalla na ƙasa wanda su ba sa ma ci gaba ɗaya ko kuma sau ɗaya suke ci, za ka gode wa Allah, nan hankalinka zai kwanta, ka samu farin cikin cewa in sha Allahu kai dai ba a ƙasa kake ba. Kuma za ka ƙara ƙarfi don ka taimakawa na ƙasa da ƙoƙarin isowa na sama. Ba wai da hassada ko kuma tunda wancan satin muyi magana akan hassada da ƙyashi, ko sati 2 da suka wuce ne, na manta. Abu na gaba shine kana halartan majalisin ilimi, ilimin addini, ilimin rayuwa, ilimin kasuwanci, ilimin kimiyya, duk ilimin da zai taimake ka, ya taimaki addinin Musulunci da al'umma da iyalanka da ƙasarka, ka zama kana tare da mutanen da suke wannan aikin. Kar ka zauna a majalisa minti 5, minti 7, minti 10 ko fiye da haka. A ƙarshe ka kasa fitar da abu ɗaya ko biyu da ka sani ko da ka koya ko da ka ji wanda zai amfane ka ko ya amfani al'umma. Wannan ka yi babbar asara in ka zauna a cikin majalisa ci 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 sai gulma sai komai, wannan babban asara kai. Abu na ƙarshe wanda kuma za ka yi tsammanin zai ɗan baku mamaki shine in kana son ka samu kwanciyar hankali, in kana so ka samu jin daɗi, in kana so ka samu farin ciki, ka zama ba ka da free time, ba ka da lokacin walwala, ba ka da lokacin da za ka ce ni yanzu ba ni da abin da nake yi. A'a, ko kana cin abinci, ko kana bacci, ko kana wanka, ko kana wani abu, ko kana karatun Ƙur'ani, ko kana karatun littafi, ko kana yawon buɗe ido, ka zama dai ko kana taimakon wani, ko kana masallaci, ko kana makabarta, ko kana makaranta, ko kana asibiti, ka zama dai ko da yaushe ba ka da free time, ba ka da lokacin da ba ka komai. Wannan zai taimaka maka wajen rayuwar jikinka da rayuwar ruhinka. Kuma mu tuna cewa abubuwa guda uku in mutum yana da shi, to ya zama yana da farin cikin duniya. Saboda mun ce a duniya nan ba a samun cikakken farin ciki ko? To amma in ka samu guda uku nan, aƙalla ka ɗan ɗanɗana wani abu kafin a lahira kuma gurin da confirm jin daɗi in Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana. Abu ukun su ne, na farko, ba zan ce mata ba, zan ce abokin zama ko abokiyar zama. Ma'ana yawanci malama sai suna cewa mata mai kyau, mata mai, a'a, to kuma matan kuma fa sai a ce maza. Don haka abin zama partner, mace ko namiji wanda take da yake ko take kula da kansa, yake da gaskiya ko take da gaskiya da imani da sauran abubuwa, mace ko miji mai kyau. Na biyu shine abin hawa.
Abin hawa ko mota ko mashin ko jaki ko doki wanda yake lafiya lafiya, alhamdulillah, zai fidda kai kunya ya ishe ka, to wannan ma abun farin ciki ne. Abu na ƙarshe kuma gida, Alhaji, ka sami gida isasshe da kai da iyalanka, komai daidai, to wannan alhamdulillah normal. Saboda in kana da wannan abinci da sauran aiki, insha Allah duk za a samu. Don haka abubuwa guda ukun nan Allah ya ba mu, in ba mu da shi, in muna da shi Allah ya inganta mana su. Wanda suke da shi su ma Allah ya inganta musu shi, musamman na farkon. Kun gane ai na farkon, yauwa. To Allah ya nuna, Allah tabbatar mana da alkhairin duniyar nan da lahira, kuma Allah ya ba mu ikon yaɗa ayyukan alkhairi da kuma hana ɓarna idan mun ganta. Allah ya sa mu ji daɗin arzikinmu. Allah ya ba mu arziki na farko kenan. Na biyu kuma Allah ya ba mu ikon jin daɗin arzikinmu, ba wai mu bar wa magada su zo su yi abin da suka ga dama da shi ba. Ni ne dai Babuddin Almajiri yake barar addu'anku da ɗan ƙoƙon baransa. A mana addu'a, Allah ya karɓa mana, Allah ya tseratar da mu daga wannan rayuwa, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Na gode, na gode, sai wani satin in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
ونفس كربتي عني وجنبني.